Matar aure tana da sifofi da yawa, da zamanto saliha, mai nagarta, mai mutunci, mai addini, 'yar asali, mai muruwa, mai kamun kai, wadda zaka ce ga uwa ga ubanta. Domin idan matar aure aka ce 'yar zina aka same ta, a'udhu billah, duk kyawunta kuma ba ta da kyau. To domin za ka yi tunanin, to ai 'ya'yana ya kamata a ce ga kakanninsu nan, babu. Wata mata karuwa ta yi zaman karuwanci, a'udhu billah, ta haifi ɗa. Yaron sai ta sa shi a makaranta. Kwanci tashi, yaron yana kallon uwar, sai ya ga da ta sa shi a makaranta, in za a je taro na PTA, sai ya ga uwar ta zari gele ta tafi. Ranar sai ce, "Mama, dan Allah ki huta, babana nake so ya tafi gun taron." Ya ce, "Domin sauran 'yan ajinmu kowa iyayensu maza ne ke zuwa, ke kuma kullum kina zuwa, ina tausayinki." Malam, ta shiga ɗaki tana ce, "To, ga ranar ƙin dillanci ta zo." Sai ta ce da yaron, "Ai babanka ya mutu ne." Kaga ƙarya ta yi. Ya ce, "To mama, nuna min dangin shi." Matsala ta biyu. Kuma nuna min kabarin shi. A to ai kabari a iya ƙaryan kabari ai, ko kuwa? Amma ina dangin shi? To sai ta ga babu, ba makawa, gara ta gaya mai gaskiya. Sai ta rungume shi tana kuka, ta ce, "Ka ji asalinka, wallahi baka da uba." Ya kalle ta cikin hawaye ya ce, "Laqad zalamtini, wallahi kin zalunce ni, Allah zai mana shari'a." Ko shifa. To ka dubi mushkilar. Saboda haka dole ne gidan aure shine number one, mai mutunci mai sannan kuma namiji ya zama nagartaccen mutum, kirkin shi ya bayyana. Ku daina zakwaɗi ɗin aure, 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 ba ku san nagartan mutum ba. Ya zo ya auri yakku ya tafi. Sautari za ka iske ɗan cirani ya zo Kefi ya auri yarinya, kwana 2 a neme shi a rasa, ba san ma daga yana yake ba. Ba a samu ne a barku da jangwanto. Ku binciki tarihin mutum.